Ranar Asabar na makon da ya gabata ne aka kada kuri'ar fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP a jihohin sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Masu ikon fitar da gwani su fiye da 200,000 ne suka kada kuri'ar, inda mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahamudu Bawumia ya yi nasara da kashi 61.43 cikin ɗarin kuri'un da aka kada. Daga jihar Ashanti, minista kana ɗaya daga cikin waɗanda sun sanya idanu a zaɓen, Honorable Simon Osei Mensah, ya jinjina wa mabiya jam'iyyar bisa abin da ya kira halaye ta gari da suka ayyana kafi, yayi da ma bayan zaɓen, inda yake cewa abin da ake buƙata a yanzu ita ce zaman lafiya da haɗin kai tsakanin mambobin jam'iyyar. A faɗarsa, wannan ne hanya ɗaya tilo da zai taimaka jam'iyyar NPP ta yi nasara a zaɓen shekarar 2024.
Results na ba no wahwɛ a, results no kura declare no, basabasa biara ɛni ha sei ne yɛhwehwɛ. Na mɛsrɛ NPP ni biara sɛ yɛgye yɛn ani no, yɛnye yɛn ani a ɛnyɛ sɛ yɛde huru obi, ɛfiri sɛ me deɛ maka ne sɛ wohwɛ under 1992 a ɛbaa democratic dispensation no, party biara a wawin ne power biara ɛyɛ unity ɛna ɔde win ne. Wohwɛ ɛyi projects ɛcount, sikasɛm ɛcount, megye tom, resources ahodoɔ count, na mmom deɛ ɛyɛ main factor a wode win ne election yɛ unity.
Ita kuwa Hajiya Zainab Sallau, jigo a jam'iyyar kana yar takarar wakiltar mazaɓan Asawase, ta jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin mambobin jam'iyyar, inda take cewa:
A faɗi ma yan wayenmu kamar inda aka kan ga a bar komi iso a ci gaba. Fadan da ke gaban mu shine babban fada. Unity, unity, unity shi muke preach as at now. Kowane faction kake an kare, tun da an kare ba wani faction. Don Allah, delegate Asawase, mu daura damsin mu, za mu election 2024. Victory muke so in Allah yarda. Victory nan ba mutum guda zai iya yi shi ba, ya kamata mu riƙa mu gamu mu yi aiki. Da shi yanzu ya kai lokacin aiki. Tuna an zabi His Excellency the Vice President Dr. Mahamudu Bawumia, shi tunawa muke so. Allah ya bamu aiki, ya kamata mu yi mu win this coming election 2024.
Wasu mambobin jam'iyyar dai sun yi tsokaci bayan zaɓen.
Allah mishi jagora, Allah kiyaye gaban shi da bayan shi, mabiyin shi duka Allah kare mu. Gana duka Allah hada hankulan mu. Kowa Allah ka doki soyayyan Bawumia ka sa zuciyan, ka sa soyayyan Bawumia zuciyan kowa. Mu da yan wayen mu duka. NDC su zo mu mara mu duka mu gama. Mu push Bawumia.
Amin. Ubangiji Allah ya yi ma Bawumia ɗaukaka. Ubangiji Allah ya sa zama president. Ya sa in ya zo zauna ga Ghana ya yi sanyi. Mu samu kuɗi da yawa. Ya ba mu yawancin rai. Ubangiji Allah ya kiyaye.
Mu mutanen tudu ne.
Mutanen tudu ne.
Mu mutanen tudu ne.
Mutanen tudu.
Eh, shi sa dan uwanmu ne.
Mu ne.
Wallahi dan uwanmu ne. Albarkacin masallatai yanda yake yawon yi. Albarkacin Kur'ani. Allah mai shugaba, Allah ɗaukaka shi.
Mutum huɗu da suka hada da Dr. Mahamudu Bawumia da Honorable Kennedy Agyapong da Dr. Afriyie Akoto tare da Honorable Ade Nemu Francis su ne suka shiga takarar, amma nasarar Dr. Mahamudu Bawumia a kansu ya tabbatar ba da wata shakka ba cewa 'ya'yan arewa mai nisan ƙasar Ghana su biyu, wato mataimakin shugaban ƙasa tare da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ne za su kece reni a ranar 7 ga watan Disamban shekarar 2024. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Hukumar Hizba a jihar Kano na ci gaba da zafafa kai samame a mabambantan wuraren da ake zargi da aikata baɗala da gidajen gala da masu yawon dare a wani tsarinta na Operation Kauda Baɗala. Hukumar ta ce ta shirya gudanar da samaman ne domin tsaftace jihar Kano daga matsalolin da aka fara samu na yawaitar masu aikata baɗala da kuma jaddada aikinta na kira ga kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Mun kuma zanta da wasu da suka faɗa hannun hukumar.
Na zo na tsaya wurin wani mai shago yana zan siya abu, sai ga 'yan Hizba sun ka zo sun ka kama ni.
A wani guri ne?
A Zoo Road.
Zoo Road daidai?
Ga Tukuntawa.
Tukunta. A baki san cewar nan wurin dama ana zargin mutanen banza suna haɗuwa suna yin cashiya da wane ne da wane ba?
Na sani, ni wucewa kawai na zo in yi in tafi gida.
Ga ki yanzu a hannun Hizba, me tunaninki?
Tunanina?
Ko me kike so Hizba ta miki?
Kawai ni dai ta taimaka min, ma ta mai da ni gida ko kuma ta samar min wani aiki wanda zan yi.
A nan a wajen wa kike?
A wurin wata mata ce ta ɗauke ni.
Dole in kuka ba akan abin da ban san da shi ba.
A ina aka same ki?
Mahaifiyata ce ta aike ni in zo in karɓi saƙo a Kano Line.
Ya sunan unguwarku?
Yar garin Madobi ce.
Madobi, ya sunan ga unguwarku a Madobi?
Madobi, ƙofar gidan hakimi.
To an ce an kama ki sau biyu a nan.
Ni sau ɗaya aka kama ni.
To wannan shine na biyu.
Wannan shine na biyu.
Mujahid Aminuddin Abubakar shine kwamandan ayyuka na hukumar, ya ce mutanen da ake kira da 'yan kwalta ba za su samu wuraren zama a jihar Kano ba.
Abin da yake bani takaici shine ka je ga yarinya da safe ta fito a gidansu, ta karaɗe gari, ta yi yawo, yawon ta zubar, tana kiran kanta 'yar kwalta. To da Allah, irin waɗannan idan ya zama su ne next generation, future generation, da Allah me yasa kake so aiwatar? Na ɗaya, babu ilimin addini, babu ilimin boko, babu sana'a, babu tarbiyya, babu larabci, babu turanci. Da Allah, irin waɗannan su ne wanda Annabi ya ce ku yi aure ku hayyafa, fa inni mufakhirun bikum al-umma yawm al-qiyamah. To shi yasa muka ce lallai al'umma sai mun mata seti. In ba haka fushin Ubangiji ne zai saukan mana. Ka je ka duba ƙasashe inda ake girgizar ƙasa, ka je ka duba ƙasashe inda talauci yake kwaɗe su, ka je ka duba ƙasashe inda ake fahana tsakanin kayi. Duk irin wannan abin da aka jangolo kenan. Shi Ubangiji daga ran da ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya, ka gode masa. Amma daga ran da aka ce kullum zaka tsokano fushinsa, kullum ka yi abin da ya hana, to daga ran da Allah ya juya maka baya, to ka kuka da kanka. Shi sa wannan muka zo muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, so muke al'ummar nan ta gudu tare, ta tsira tare, a sami jilin mustaqbal, a sami future ta gari, saboda mu sami 'ya'yan da za mu dinga alfahari da su, mu sami iyayen da za mu yi alfahari da su, mu zama al'umma wacce za a alfahari da ita.
Aminu Sabo Dambazau masanin halayyar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce iya kamen da hukumar Hizban ke yi ba zai yi tasiri ga al'umma ba har sai an samar da cibiyar da za ta canza musu tunani kafin a sake sakin su ga jama'a.
Ita Hizba, wato ko ta ina ma ka kalle ta, in ka kalle ta ta ɓangaren addini, in ka kalle ta mu ta ɓangaren mu ta mahanga cewa kamar masu nazarin da halayyar ɗan adam, za mu iya cewa wato Hizba sun taka rawa muhimmiya kuma suna ƙoƙari tuntuni. To ƙoƙarin nan da Hizba suke yi, wato na farko ne ina so ba wai kawai a kama yaran nan a kai su gaban alƙali a sako su ba. Ya kamata lalle lalle suna buƙatar wato sabon tarbiyyantarwa, wato tarbiyyantarwa ana buƙatar rehabilitation. Dole ne wato Hizba yanzu su yi ƙoƙari a ƙarƙashin Hizba sai an samar da kamar cibiya ta canjawa wato matasan nan ma tunani da halayensu. Domin in har kawai kamar maganar kama su ne a gurfanar da su a gaban kotu, to abin da zan ce ba wai fata nake ba, wato na san kawai ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya.
Ya kuma shawarci gwamnati da ta sama musu guraben sana'o'i da za su iya dogaro da kansu. Anas Ramadan, Gaskiya Plus TV, daga Kano a Najeriya.